To sai mas'alar da na so mu karanta, lokaci bai ba mu dama ba. Hukuncin malaman islamiyya da suke buɗe makarantun islamiyya, a kawo musu ɗalibai 'yan mata da yara ƙanana, a riƙa biyan su school fees duk wata ko wata 3,000 ko 5,000, su koyar da Qur'ani a biya su. Wala tashtaru bi ayati thamanan qalilan. Me hukuncin wancan? Hukuncin limamai, liman ya ce ba zai yi limanci a masallaci kaza ba sai in za a biya shi. Da ana ba su albashin 50,000, sai aka buɗe wani sabon masallaci aka ce albashin ka 100,000, sai hijira ya koma can. Eh, menene hukuncin wannan imami din? Malamin addini sai a zo a ce to ga zaɓe ya taho, malamin addini ya ce shi ba zai gaya mutane ga wani wanda za a zaɓa ba sai wanda ya biya shi. Da yana ra'ayin wani ɗan takara, sai aka salla mai wata miliyan 50 ko miliyan 100. Da ya gamsu na kirki ne, sai zama mutumin banza. Wancan kuma da na banza ne, sai da na kirki saboda an bashi kuɗi. Me hukuncin wannan? Duka wannan idan Allah kai mu sati mai zuwa za mu karanta ƙarƙashin wala tashtaru bi ati thamanan qalila. Amma abin da ya shafi zaɓe, abin da ya shafi malami a bashi kuɗi ya zaɓe, shine yana cikin wannan wala tashtaru bi ayati din, domin barin gaskiya ne domin abin duniya. Duk malamin da ya gamsu, saboda zaɓe yana karatuwa dole mu faɗa yanzu, duk malamin da ya gamsu a ransa ya yadda cewa ga wani ɗan siyasa ba mutumin kirki ba ne, ko ba shi ya fi alheri ba, ga wanda ya fi shi alheri, saboda an biya masa kujeran Maka, ko an ba shi gida, ko an ba shi mota, ko za a mai an yi masa alƙawarin wani appointment na siyasa, dalilin haka yake gaya wa mutanensa ko mutanensa a masallaci ko jama'a da ya san zai ba su sako su ji, ya ce su zaɓi wannan ɗin saboda wannan abin, yana cikin waɗanda suka sa tufafin wutar jahannama. Ya so ko ya ƙi, yana cikin waɗanda suka sanya tufafin wutar jahannama, yana cikin wala tashtaru bi ayati samanan qalila. Da haka kuskure ne wani mutum ya riƙa yin abu ba dan Allah. To amma idan aka samu ga wani mutum sai aka ce ka fahimci cewa za a yi siyasa, wannan mutumin mutumin kirki ne, a ƙaramar hukumar ku yayi aiki kuma ya gina masallatai, shi kuma wancan an baya wani aiki da yake yi sai gina gidajen karuwa da gidan giya, in yan fim sun buƙaci kuɗi ya ba su, an gane, amma in malamai sun zo ko wani abu na addini ba zai ba da, duk wani abu na addini baya bayarwa. Sai ka ce da mabiyanka kar ku zaɓe shi, ku zaɓuwa ne. A ranka kai ba dan waccan manufa kake ba, kawai kyautata zato ne, sai ya ji daɗin wannan abin da kake, sai ya baka wani abu na duniya, ya halatta ka karɓa. Kun gane ko? Ya halatta, domin baka yi dan wannan ba, baka yi dan wannan ba. Amma inda addini ne kuma, shi kuma wannan za mu magana akan shi a sati mai zuwa. Da haka wajibi ne malaman addini su ji tsoron Allah. A baka kuɗi ka fito ga wani mutum da ka san ba na kirki ba ne, ka riƙa cewa na kirki ne. Ga wani da ka san na kirki ne, kai masa ƙarya, ka mai ƙazafi, to ka kiyaye haɗuwarka da Allah subhanahu wataala. Ka kiyaye haɗuwarka da Allah subhanahu wataala game da wannan ƙazafi da kaiwa wannan.
Duk mutumin da Allah ya jarrabe shi da son duniya da kwaɗayin abin masu mulki, to ba lalle kai labari ba. Ku yi haƙuri, ba daɗi.
Kun san an ce yanzu wai almajirai ko ɗaliban ilimi da malamai kar su yi magana a siyasa. Duk wanda ya magana sa ca, to kai ma ko ka je Abuja ne an san maka. An gane ko? Na je Abuja amma ni ba a san mun ba. Ni ban ma san wani ɗan siyasa ba. Kuma jama'a ya kamata mu waye. Kuma wallahi masana a cikinmu idan ba su fito sun yi bayani ba, Allah zai kama su da laifi gobe kiyama. Ku bar mu mu yi bayani. Allah ya nuna mana mu yi bayani. Tunanin wai shi musulmi malami ko musulmi ba ruwan shi da siyasa. Siyasa ta mutanen banza ne, masu zage-zage, masu cin mutuncin juna. Wallahi tallahi kuskure. Wai yanzu idan ka ce ba ruwana, idan ka ce ba ruwana, in shuru ka yi magana akan siyasa ko? Kawai in je masallaci in yi sallah, in karantar da mutane Ahalari da Ashmawi, to shikenan ba ruwana da abin da ya shafi shugabancin ƙasa. Yanzu ni ɗin nan Nazifi ba ni da chairman? Ina da shi ko ban da shi? Ina ƙarƙashin shugabancinsa ko ba na ƙarƙashin shugabancinsa? Gwamna fa ina da? Shugaban ƙasa fa ina da? To ya zaka ce ba ruwana da su? Idan na bari aka zaɓi mutumin banza, in ya fara gallaza mana, ni ma zan ji ko ba zan ji ba? To yanzu don na yi ƙoƙari in zaɓi na gari sai a ce ba ruwana? Wannan ƙauyanci ne jama'a. Yanzu mu musulmi ne ya kamata a ce idanmu ya buɗe, kuma Allah ya ba mu yawa na democracy nan.
Duk da cewa democracy ba addini ba ne, kuma addinin Musulunci bai yarda da shi ba. Wannan zaɓen da muke yi, duk addinin Musulunci ba tsarin shugabanci addinin Musulunci ba ne, ba yarda da shi ba. Amma ya zame mana larura. An mun ja gefe, mu musulmi ka ce ba ruwanmu, za a zaɓi shugaba ba musulmi ba, gwamnoni ba musulmai ba, 'yan majalisa ba musulmai ba, majalisan abin nan, 'yan majalisan jiha ba musulmai ba, majalisar federal tarayya ba musulmai ba, kowa ba musulmi ba. To wallahi wata rana ba za ku ya sallah ba. Za ku zo a kira sallah ma za a ce muku ba a kiran sallah, saboda an yi doka a National Assembly cewa ba za a ƙara kiran sallah ba. To idan musulmi muka zaɓe su suka zo suka yi dokan fa, za a bar mu da 'yancin addinin mu. Kuma shi yasa malaman Musulunci na farko ne da baya baya duka sun yarda a yi siyasa. Manya-manyan malamai ma, abin nan, manya-manyan littattafai ma aka yi kan siyasa. To saboda haka mu yarda a yi siyasa ɗin, kuma mu yarda a yi magana cikin siyasa. Abin da ba a so shine malami ya zagaya gefe a bashi miliyoyin kuɗi, sannan kuma ya zo ya sayar da al'ummarsa inda bai dace ba. Yanzu misali, yanzu a ce wani babban malami a garin nan kawai sai Peter Obi ya kira shi, ya bashi kuɗi, maƙudan kuɗi, ka je ka yi min kamfen a zaɓe ne. In ya karɓa ya zo ya kamfen, ya yi daidai? Saboda zai miƙa mu hannun wanda bai dace ba. Ina ruwanmu da wani Obi? Ba ruwanmu da shi. Ya je ya nemi arna ƴan uwansa, mu kuma za mu nemi namu musulmi ɗan uwanmu. Haka ne ko? Ƴan uwana, zaɓe ya karatu. Yanzu kana maganan 25 ko? Yau muna 18. Kana maganan wajen sati guda kenan ko? To, haka abin ya karatu sosai. Abu na farko, abin da ake so jama'a, da farko kowa da kowa ya yarda ya fita ya zaɓe. Duk wani wanda yake da PVC, yake da katin zaɓensa, don Allah kai ya ce na zaɓa ban ga amfaninsa ba. Wani ma sai ya tunani, to ni kaɗai, idan ni kaɗai na fasa ban yi ba, ai ba abin da zai cutar. Akwai ƙuri'a ɗaya ba ma son ya ɓata. Kowa ya daure. Bayan a cikin shekara 4 fa sau ɗaya ne. Idan za ka je ka tsaya ma tun da safe layi har yamma, ka tabbata taka ƙuri'ar ta shiga, wallahi malam daidai ne, baka wahala ba. Wannan abu na farko kenan. Ko ina a ƙarfafa jama'a don Allah a fito a yi zaɓen nan. Dan idan ba mu yarda mun fito ba, kun ga na farko Kiristoci fa sun yi shela cewar su ba kunya ba tsoro, a coci coci ko ina nasu ne kawai za a zaɓa. Haka ne ko? To me yasa musulmi zai ji tsoron bayyana jama'a cewa ni ma zan zaɓi na? Akwai abin tsoro ciki? Yanzu an ja daga ne da Kiristocin kudu da na arewa baki ɗaya, na Plateau da na Bauchi da na Gombe da na duk inda suke, mana sun haɗa kai za su zaɓi arne ɗaya ya shugabance su. Kuma suna da confidence sosai saboda suna da candidate guda ɗaya. Mu kuma musulmi muna da candidate guda huɗu. Guda huɗu. Kana da wani a APC, kana da wani a PDP, kana da wani a ANPP, kana da wani a ina ne? Hamza Al-Mustapha ina yake? ADC ko? AA ko? To kana da wani a AA. To mutum ɗaya ya tsaya a can, dukka sun tara nasu sun bashi. Kuma mutum huɗu sun tsaya, an kacaccala ƙuri'u. Akwai yiwuwar su tafi da shi ko ba yiwuwar haka? Amma mu muna da confidence cewar idan har za a fito kwanmu da kwarkwatanmu da iyalanmu duka, wallahi yawan da Allah ya ba mu a hakan za mu cinye wannan zaɓe insha Allah ta'ala. To saboda haka a yarda a fito a yi zaɓen nan. Na biyu, wa za ka zaɓa? Wa za ka zaɓa? A nan ba ni da candidate, balantana a ce Nazifi ya zagaya Abuja. An gane ko? Amma ina ce maka ka zaɓi musulmi, ka zaɓi musulmi duk inda ta faɗa sha ne.
Yanzu musulmi manya-manya ne, mutum biyu ake zaton cewa ɗaya cikinsu zai ci. Kowa ya samu, alhamdulillah. Kowa cikinsu ya samu, alhamdulillah. Amma fa ku yi takan tsantsan. Cikin musulmin nan guda huɗu da suka tsaya, akwai wanda hankalin kowa yake bashi cewa ya fi yawan jama'a. Jama'a, haka ne ko? Shi kuma democracy, majority carry the vote ne. Idan har ina da tunanin candidate A ya fi yawan jama'a sosai, ko da zuciyata ba ta son shi, jama'a, don Allah ka kuje ku zaɓe shi, saboda zai zanto wauta sosai inda kake da tabbacin za ka yi hasarar ƙuri'arka ka kai gurin. Ma'ana ce misali akwai mai AA ba, ana ma jin ɗuriyarsa ne? Eh, ko ɗuriyarsa ba a ji. To duk mutum idan yanzu ka kai ƙuri'a ka gurin, don Allah mai amfanin ƙuri'ar? Ka mana hasarar ta a banza. Ka kai gurin da kake da tunanin cewa lallai lallai za a dace, kuma kowa cikinmu na ya sani. To saboda haka muna fatan Allah ya sa a yi zaɓen nan lafiya cikin kwanciyar hankali, babu tashin hankali, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓa mana shugabanni na gari.
To muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana zaɓi na gari, ya sa a wannan zaɓe lafiya gama lafiya. Wa sallallahu wa baraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.